Auzu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu dai. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dr. Mai Godiya. To a yau insha Allah za ku ji mu da ci gaba daga inda muka tsaya akan wayar da kai akan abubuwan da suke damun al'umma. To a yau insha Allah mun ga wata dama ta zo da za mu yi wani ɗan takaitaccen bayani mu taimakawa al'umma akan wani abu da yake damun su, cutar da muka yi ta bayani akan ta ko kuma matsalar da ta ci ta ciwo mutane tuwo a ƙwarya, har sai da muka yi bidiyo ɗaya ɗaya zuwa 10. Yanzu ga na 11 nan zai zo a kai a kanta, kuma mun duba falala ga wannan watan azumi insha Allahu. Wannan dai matsala ita ce masu aikata istimna'i. Na daɗe ina ta bayanai, za ku ga na matsa. Ni na san irin mutane da na samu da suke cikin wannan matsalan, ba zan iya faɗa muku adadinsu ba. Wayanda suke cikin wayannan musiban, wallahi akwai wanda sai ya tuba, sai ya tuba, akwai wanda sai ya ɗau alkawari ga Allah maɗaukakin sarki ya daina, ba zai ƙara ba, amma ba zai iya ba, sai ya wayi gari sha'awa ta cin masa har sai ya aikata wannan. Wa iyazu billahi. Kaga ko ba abin da yake da ciwo bawa ya ɗau alkawari ga Allah maɗaukakin sarki mahaliccinsa, sannan kuma ya koma akan wani zunubi da ya aikata. Bayan yana daga cikin sharaɗan tuban sai aka malamai suka ce annadamu alama fata, kai nadama akan abin da ka aikata, akan me? Allah ya uda ila zambin, akan ba za ka koma ga wannan zunubin ba. In ka tuba ka ɗora niyya, kuma har aya ta Alkur'an ta ce idan za ka yi tuba mai kai tuba irin na taubatun nasuha kenan, ka tuba irin nan taubatun nasuha, tuba ta nasuha wanda ba za ka ƙara koma ga wannan aikata wannan zunubi ba. To amma za ka ga abun mamaki, mutum ya yi kuka, ya yi sallar dare, ya tashi, sannan kuma ya wayi gari ya ɗaura niyya ya yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ga shawara a nan wajen, wannan wata ne mai alfarma, wata ne na watan azumin Ramadan, wata ne mai girma wanda ya fi kowane wata falala. A cikinsa Allah ya sauke wani dare guda ɗaya tak da ya fi dare 1000. Wannan wata a cikinsa Allah ya arzukta mu da wannan daren. Don Allah ina mai baka shawara, mai aikata wannan musiba, ka tashi ka tsaya a wannan dare, ka tashi ka tsaya a wannan wata, ka ribanci wannan dare. Kwana 10 ne a cikin shi ne an ware mana, ba fa an ce kwana 30 ɗin ba ne zai wuce, a'a, sai da aka keɓe mana a cikin kashi uku, sai da aka ware maka, ko ake cewa akwai abin da matura suka ce area of concentration, ko abin nan inda za ka mai da hankali, aka ware maka area, abin guri, aka keɓe maka gurin da za ka mai da hankali, za ka dace da wannan abun. Abu ne an ce ai aka ware ma wasu kwana 10, sai aka ce a'a, kwana ɗaya ne ake haɗuwa. Shin dan me ba za mu ribanci kwana 10 nan ba a shekara, kwana 360 da muke da su, ko da 56 ne ko da 65 ne, a wannan ka ware kwana guda 10 da ba za ka yi bacci ba? Ba za mu iya ba a shekara. Tun da ka zo duniya kullum sai kai bacci, shi kenan sai jinya ce za ta zo ta hana ka bacci. Don Allah mu ji tsoron Allah, mu ribanci wannan alkhairi da Allah ya sanya wa al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin shi ne za a karɓi tubanka, cikin shi ne za a baka arziki na har abada, cikin shi ne Allah zai wadata ka da aljanna wannan dare. To mai aikata wannan larura ba abin da ya fi ƙarfin addu'a. Du'a. Ina mai baka shawara, ga dama ta same ka a wannan watan azumi, muddan ka daina, ka ɗauki azumi ka kai, to ga abin da za ka yi. Farko, a shawarci a ɓangaren ilimin likitanci, ka kiyaye abin da zai motso sha'awar, tun daga irin abinciccuka da ake ci. Lallai mun ba da fatawa a kan abubuwan da za a yi amfani da su mai azumi domin ya samu ƙarin ruwa a jiki. Ƙarin ruwa a jiki zai haddasa, zai iya sanya sha'awa, amma ga abubuwa, maiƙo yana sanya sha'awa. Akwai hadisai da suka yi magana a kan shi duka. Maiƙo yana sanya sha'awa.
Yana sanya fitowar mani, yana ƙara yawan mani. To haka kuma ruwan fruit su ma suna sanyawa. Wancan a ɓangaren hadisi, mahanga ta addini kenan. Haka a ilimin zamani, da haka ana yi ana bambancewa. To ga yadda za ka yi: duk yayin da ka ji wani tunani ya zo maka, ka shagaltar da kanka ga wani aiki na ibada. Yayin da ka kwanta bayan ka sha fruit ne ka fara jin wannan sha'awar, tashi kai alwala, ka ɗau ƙur'ani ka fara karatu, wallahi za ka manta da ita. Me yasa? Inda kai kaɗai ne a ɗaki da ka fara jin sha'awa, amma kana wani na shigowa sai ka ji ka yanke, saboda daman sai an shiga ɗaki ko bayan gida. A'a, in ka je bayan gida ne za ka ji wannan waɗanda suke yi a bayi. Albishirinku, kuna haɗuwa da shedanu, shedanun bayi su aure ku, su hana ku sakat, lafiyar ku kwata-kwata ta ki samuwa, ku je ku ta kashe kuɗi a asibiti domin aune-aune. Kuma wallahi wannan musibar ce. Za a ce malam ya matsa, ya matsa, kullum yana yi. Ni na san waɗanda suke fama da wannan, ni na san musibar da suke ciki. Wallahi wani idan ya gaya ma wani case ɗin da ya samu dalilin wannan, ba ka san ta inda zaka tunkari matsalar ba. Wani ya rasa sperm count gaba ɗaya, sun riga sun mutu. Likitoci an gama gwaje-gwaje, ba yadda za a yi a dawo da su, kuma dalilin wannan fitar da sha'awa. Shi yasa duk abin da addini ka ji an ce ma ba kyau, wallahi idan ka duba maslaha za ka ga yana da nasaba da cutar da kai da yake yi. Ko naman alade da aka haramta mana, za ku ga cewa a cikin shi akwai cutarwa ne. Giya da aka haramta mana, za ku ga cewa a cikinta akwai cutarwa, akwai sanya maye, baka san me kake yi ba, fitar da kai daga hankalinka kwata-kwata. Duk yayin da kuma ɗan adam ba shi da hankali, to babu kuma wani abu na sauran ilimi a tattare da shi. To a wannan watan ne in ka yi niyya, to ka ƙara, ka samu lokacin da za ka yi azumi har guda 30 cur, in har Allah ya sa muna da tsawon rai. Don haka daren kuma sai ka rayar da shi da ibada da nafilfili, kuma ka roƙi taimakon Allah, ka ƙoƙarin haɗuwa da kwana 10 nan, ka ce Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye maka kuma ya cire ma duk wani musiba. Ga wata fa'ida fi sabilillahi da zan ba masu wannan musiba, masu yawan sha'awa, mata ne, maza ne, duka. Wannan fa'ida ku yi amfani ku jarraba ta fi sabilillahi saboda watan azumin Ramadan. Muddan idan baka da hawan jini, kana aikata istimna'i, za ka samu kanwa, sannan za ka samu tsamiya daidai misali. Idan ka samu tsamiyan kaman guda huɗu ko biyar, ka samu ruwa kofi guda, sai ka sa ka tafasa ta. Kanwar kar ta wuce girman haka. Kun ga saman kan ɗan yatsan nan, measurement, duk abin da nake ba da ina ba da ma'auni a kai. Sai a jefa ta tafasa tsamiyan sosai da kanwa. In an sa ta kaman haka, kun ga kan nan, gashi nan na nuna muku yanayin girman ta, ƙaramin ɗan yatsa. To kan nan kar ta kai gabar gaba ɗaya, a'a, rabin shi, ko na babba ne ko na waye, sai ka jefa wannan ya tafasa tare, sannan kuma sai ka sha. In Allah da duk yayin da kake jin wannan sha'awar da sai ka yi istimna'i, in kai, in Allah ya yarda za ta tafi. To kaga ka kore ta, amma ka sa wa kanka niyya. Komai, dukkanin wani aiki yana tare da niyya, sai mutum ya sa niyan zai daina, sai mutum ya sa niyya. Sannan kuma idan ya haddasa ma wasu matsaloli da muka lissafo su kala ɗaya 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 bila adadin, ya taɓa ma ido ne, a'a, gani ne, ƙirji ne, da sauran duk wasu bayanai, to kai ƙoƙari kai mana magana. Insha Allah duk inda kake a faɗin duniya za mu aika ma magani hanya mafi sauƙi. Duk inda kake ƙasar a nan dai faɗin duniya, duk ƙasar da kake, insha Allah maganinmu zai isa zuwa gare ka kai tsaye. A nan zan dakata insha Allahu rabbi, sai kun ji mu a karo na gaba yadda mai azumi.